Kai fatali ko ka zauna a gabansa ka kaurace masa, ba abin da zai same ka. Kai bara'a da shi. Ba na ce kai fada da shi ba ne, bara'a. A san bara'a ko? Ka bar mai zawuyar sai bar ganin ka, ka je ka kama na Allah ya karki, ka kama bakin ka kuma ka riƙa zagin shi kenan. Ka kama bakin ka riƙa zagin sa, amma kai bara'a, ka bar zawuyan a bar ganin ka, ka je ka kama shegune na Allah su kama hannunka zuwa ga Allah. Ka mana irfani, kaga cikan ma'arifa. Shehu Tijjani ɗariƙarsa ɗariƙar ma'arifa ce. Suga gashi yanzu mun karanta ba ga tumal ne. Yanzu zaka iya kawo mun yanzu abu kaza, ka ce mun ban bita da jini ake, in ce a ina ka gani? Ni ban ga jinin ba, kuma in sha abina na sha halal, saboda alhalalu min wajib akazi. Kaga da hujja fa a fiqhu ba. Shehu Tijjani da zai makale mata, to da tafiya ta son zuciya ce makale mata, saboda shi abin ya zo mashi ta fuskan halal ne, dan bai ga jinin ba, bai ga kashin jakin ba, bai ga kazan ba, zai iya sha abin shiga tumala kafin ya ƙini ya zo. An gane karatu? Amma kawai ya ce na baznahu li rabbil bariya, mu mun bashi, mu mun bashi. Dama wanda ya cika da sanin Allah shi baya cin shubha ma balle haram, shubha ma baya cin ta balle haram. Amma ga mutum ya mukirkida a haramu. Jiya ake gaya mun wani shehi a wata ƙasa, ba a ƙasar mu ba ne, ka ji da kyau, a wata ƙasa, wai dilan koken. Wallahi malam ɗan ƙasan ke gaya mun dilan koken. A gara magana wannan zaka je kai ka bi shi, kai ma za a zama ɗan caku. Kamil irfani imaman, ka kuma riƙe wanda yake imam ne. Sharɗin imamanci duk mun karanta cikin Ashmawi, wa ya kamata ya zama ya jagoranci mutane sallah? Wanda ya cika wannan sharɗin shi ma sashi a san wanda zaka bi shi. Salihan, ya zama mutumin kirki. To ikhtar li nafsika man ata'a, ka zaɓo kanka wa ya kamata ka bi. Inna diba'a, domin ɗabi'a, tasriqu diba'a, tana satan ɗabi'a. Lokacin tambaya ya go? To ma lokacin tambaya ne. A lokacin tambaya ba dai lokacin sallah, lokacin tambaya ne. To saboda haka manzo Allah ne faɗa a hadisi, al-khuluqu tasriqul khuluq, ɗabi'a na satan ɗabi'a. Duk wanda ka zauna da shi sai ka ɗauki ɗabi'a. Shi yasa Laraba suke cewa aka tambaye mutum wai waye shi, kai ka tambaye waye abokinsa, irin abokinsa irinsa kawai. In kana so ka san waye mutum, kai ka tambaye, ka ga yaya abokin yake, to shi ma haka yake. Allah ya sa mu dace. Tambaya ne? Bismillah. Na'am. Amin. Eh. To in aka yi, na'am. Ta wazifa daga murya. Shehu Ali Hawas an tambaye shi akan muhimmancin daga murya lokacin zikiri. Sai ya ce dalili shine ga hikimar. Zuciya in ta ƙarfi tana bin dutse ƙarfi. In zuciya ta ƙeƙashe ta raba da Allah, ƙarfi take sai ta fi dutse ƙarfi. Qur'ani ya faɗa. Thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai ya ce dutse idan ana so ya rididdige ya koma toka, ya za a yi masa? Makwarkwasa za a ɗauko a buga ko guduma? Shi guduma ya ake amfani da shi? Ana yi ne kaman ana yi. To shi ma zuciya ana so ta yi taushi, ita ma sai an yi haka. To shi ne hikimar ɗaga murya yayin zikiri. To saboda haka wajen wazifa sharaɗi ne ɗaga murya. Idan kuna yi da tsofaffi ko shi jagoran tsoho ne daga cikin iyayenmu, to ya buɗe muku ne. Bayan ta'awizi ku jira ya fara ta'awizi, da ya ce a'udhu billahi minash shaitan, sai kuma ku ɗauka ku bi shi. Idan yi ɗaya, to na biyu sai su samari sai su ɗaga, shi kuma yanzu baba sai ya bi su a hankali, da ƙarfin su ba ɗaya ba yanzu. Idan an je an ije salatul fati, ku jira ya gaba ɗaya, ku yi ƙasa da muryan ku lokacin ɗaukar salatul fati na farko. Ɗaga muryan sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal kha, to sai ku ɗaga tare da shi, ku bi shi a zuciya. Da ya yi gaba na farko sai ku tashi da shi gaba ɗaya. Haka idan an zo hailala, ku yi ƙasa da muryan ku wajen subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, sai ku jira ya cikakkiyar ƙwaya ɗaya, la ilaha illallah, sai baba ya kasa da muryar, sai samari sai su daga.
Su kuma idan sun tashi ɗagawa, samarin nan, kar su ƙure har da zai.